Masu zanga-zanga a Isra'ila sun zargi Firaministan Isra'ila Netanyahu da ƙin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasar ke yi a Gaza. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne ɗaruruwan masu zanga-zanga a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila suka ɗau aniyar takaicin su kan gazawar gwamnati na cimma yarjejeniyar da za ta maido sauran waɗanda ake garkuwa da su a Gaza zuwa gida Isra'ila. Masu zanga-zangar da suka riƙa ɗaga tuta a yankin kasuwancin ƙasar sun riga ɗaga kwalaye da ke ɗauke da rubutu da ke cewa "Yarjejeniya a yanzu, a dakatar da yaƙi, ba za mu yi watsi da su ba." Masu zanga-zangar sun riƙa buga ganguna suna ihu da faɗin cewa me yasa har yanzu suke cikin Gaza. Wanda daga cikin masu zanga-zangar, Zahiru Shahar, mai shekaru 52 a duniya, ma'aikacin banki da ke zaune a birnin Tel Aviv, ya ce an samu damarmaki bila adadin na kawo ƙarshen rikicin, amma gwamnati ta yi fatali da su. Shi ma wani mai fafutuka ganin an sako sauran waɗanda ake garkuwa da su da ya fito zanga-zangar mai suna Mor, wanda aka kashe kawunsa mai suna Abraham a lokacin da ake tsare da shi a Gaza, ya ce tashin hankalin karuwa kawai yake yi mako bayan mako ba tare da ganin sa ba. Masu caccakar sun riga tambayar dalilin da ya sa har yanzu aka gaza cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin, musamman ganin cewa a yanzu Isra'ila ta cimma da yawa daga cikin gurin da take nema, da ya haɗa da kisan shugaban. Masu caccaka sun riƙa tambayar dalilin da ya sa har yanzu aka gaza cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin, musamman ganin cewa a yanzu Isra'ila ta cimma da yawa daga cikin burinta a yaƙin, da ya haɗa da kisan shugaban Hamas Yahya Sinwar a watan jiya. Jami'an Isra'ila da na Amurka da wasu masu sharhi sun ce Sinwar shi ne ya kasance cikas na cimma yarjejeniyar sulhu tsakanin Isra'ila da Hamas. Wata 'yar zanga-zanga mai ƙin jinin gwamnati, Ifat Kalderon, wadda ta bayyana tsoronta game da makoma ɗan uwanta da har yanzu ke tsare a Gaza, ta ɗora laifin kan Benjamin Netanyahu, Firaministan Isra'ila mafi daɗewa a kan karaga. Ifat Kalderon mai shekaru 50 da haihuwa ta ce duk wata yarjejeniya da aka fara sai ya yi mata kafar ungulu. A koyaushe yakan ɗora laifin hakan akan Sinwar, kuma a yanzu Sinwar ya bar duniya, amma a koyaushe sai ya ƙirƙiro wani dalili. Ta ƙara da cewa yaƙi ne da ake zubar da jini a cikinsa. Abin ya isa haka, sojoji da dama sun mutu da ma sauran mutanen gari a duk ɓangarorin biyu da ba su ji ba ba su gani ba. Wasu mahalarta zanga-zangar da iyalansu waɗanda 'yan uwansu ke tsare da suka tsare su a Isra'ila. Wasu mahalarta zanga-zangar da iyalan waɗanda 'yan uwansu ke tsare sun shirya sun kuma yi kira ga halin da dakarun ƙasar ke ciki, da suka ce an gajiyar da su a yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas da Gaza. Ƙasar Ukraine ta yi kira ga manyan ƙasashen yamma da su taka Koriya ta Arewa birki kan shirin taimakawa ƙasar Rasha a yaƙin da take yi da ƙasar ta Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci abokan hulɗa da shi da su daina sa ido suna kallo, da su hanzarta ɗaukar matakan da suka dace na taka birki kafin dakarun Koriya ta Arewa da aka aika Rasha su isa fagen daga. Zelensky ya ankara kan shirin da Ukraine ke yi na kai hari kan sansanin da ake ba dakarun Koriya ta Arewa horo. Ya ce Tel Aviv na sane da inda wurin yake. To amma ya ce Ukraine ba za ta iya yin hakan ba ba tare da samun umarni daga ƙawayen nata ba yayin amfani da makaman zamani masu cin dogon zango wanda za a iya kai hari da su har cikin ƙwaryar Rasha. Zelensky ya faɗa cikin wata wallafawa da ya yi ta kafa aikiwa da saƙonnin Telegram a ranar Juma'a cewa maimakon haka sai gashi Amurka ta sa ido tana kallo, Birtaniya na kallo, haka ma Jamus, duk sun zuba ido suna kallo. Kowa na jiran ya ga yadda dakarun ƙasar ta Koriya ta Arewa za su ya galgala al'ummar Ukraine. A ranar Alhamis gwamnatin Biden ta ce yanzu haka wasu dakarun Koriya ta Arewa kimanin 8,000 na hallare a yankin Kursk wanda ke cikin Rasha da ke kusa da iyaka da Ukraine, inda suke shirye-shiryen taimakawa Kremlin fada a dakarun Ukraine a nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Wanda a ranar Asabar sojojin leƙen asirin Ukraine suka ce an kai 'yan Koriya ta Arewa su sama da mutum 7,000 shirye da kayayyakin yaƙi da makaman Rasha zuwa yankunan da ke kusa da Ukraine. Wata hukumar ƙasar da aka sani da GUR ta ce ana ba da dakarun Koriyan ta Arewa horo a wurare biyar da ke can gabashin Rasha ba tare da bayyana majiyar labaran ba. Shugabannin yammacin sun bayyana kai dakarun ƙasar ta Koriya zuwa Rasha a matsayin wani yunkurin faɗaɗa yaƙin da ka iya dagula hulɗa yankin Da Fasilik da kuma buɗe ƙofar shiga da fasaha daga Moscow zuwa Pyongyang da ka iyaka faɗaɗa tazarar makaman nukiliyan ƙasar ta Koriya ta Arewa. A ranar Juma'a, ministan harkokin wajen Koriya ta Arewa Choe Son Hui ya gana da takwaransa na Rasha a Moscow. Shugabannin Ukraine sun sha nana ta faɗin cewa suna buƙatar izini domin yin amfani da makaman ƙasashen yamma wajen kai hari kan wuraren ajiyar makamai, filayen jiragen sama da sansanonin soji da ke nesa daga kan iyaka da zai sa Rasha ta ji a jikinta. Jami'an ma'aikatar tsaron Amurka sun mai da martani inda suka buƙaci takaita makamai masu linzami da cewa ai tuni Ukraine ke amfani da jirage marasa matuƙa masu cin dogon zango wajen kai hari cikin Rasha. An tabbatar da mutuwar mutum biyu a ƙaramar hukumar Obi ta jihar Nasarawa a ranar Lahadi bayan wani rikici ya ɓarke tsakanin soja da ɗansa da ake aiki a ofishin 'yan sanda na Janke a kasuwar Angyarago. A wata sanarwa da kakakin na 'yan sandan jihar DSP Rahman Nansel ya fitar a ranar Lahadi, ya ce rikicin ya biyo bayan sace wani babur da aka yi. Sanarwar ta ce bayan an kai rahoton satar, sai 'yan sandan suka kama wanda ake zargi tare da taimakon wani ɗan sandan sarauniya da ke aiki a ƙashin ofishin. A lokacin da aka ɗauko wanda ake zargin za a tafi da shi, sai wani sojan wanda ke aiki a jihar Borno amma ya zo hutu ya tare 'yan sandan domin hana su tafiya da wanda ake zargin. Ana cikin hakan ne aka ci ƙarfin sojan, sannan rikici ya ɓarke har dukansa suka samu raunuka da ɗan sandan, amma daga baya sai sojan ya rasu, kamar yadda sanarwar ta fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa daga baya wasu matasa sun zo sun ƙone ofishin 'yan sanda, kamar yadda makafar Channels ta rawaito.